Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 22. Tana fitowa bakinta na rawa ta ce, "Saratu, mu je daga ciki." Da to Mami ta amsa mata, kana suka shige dukkansu a tare. Mami na ƙoƙarin zama kan tabarma wayar ta ya fara ringing. A hanzarce ta zaro wayar daga cikin jakarta. Ganin lambar Ridwan na yawo akan screen ɗin wayar, cikin tsoro da fargaba ta fara furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Madina da Malam haɗa baki suka yi tare da faɗin, "Lafiya, me ke faruwa ne?" "Ridwan ne ke kiran wayata, na rasa ta ya zan ɗaga bayan na san bana gida." Malam cikin hanzarinsa ya ce, "Ɗaga wayar, babu abin da zai faru." Hannunta na rawa ta ɗaga wayar tare da karawa a kunnenta. Cikin sanyin murya take aikawa da sallama. Daga can ɓangaren yana zaune yaransa ma'aikata zagaye da shi. Idanunsa na kan Umar Faruk da ke durƙushe a ƙasa a gabansa. Ƙara tattara nutsuwarsa ya yi a kan wayar tare da faɗin, "Mami, kina ina ne haka?" Ya yi magana cikin jiran amsa. Daga Mami har Madina da Malam har cikin kunnensu suka ji tambayar da Ridwan ya yi mata. Murya na rawa ta ce, "Ina gida." "A, wanne gidan kenan? Muhallinmu ko dai na wasu?" Ya ƙarashe zancen yana jifan Amatullah da ke zaune a gefe ɗaya da harara. Amsar da Mami ta bashi ne ya sa shi tattaro nutsuwarsa jin tana faɗin, "Gidan namu muhallinmu mana, kai ma ka san da zan fita ai zan sanar maka ko? Ridwan, ni fa mahaifiyarka ce, ba fa matarka ba." Ta ida zancen murya na rawa cikin tsoron abin da zai je ya dawo. Ridwan a hanzarce wayar na kunnensa ya motsa da kwamfuta tare da fara yin tracing ɗin layinta a gaggauce. Ƙarar keyboard ɗin da yake dannawa har cikin dodon kunnen Mami. Hakan ba ƙaramin gigita ta yi ba, ƙoƙarin kashe wayar take, domin ta kashe wayar ma ga baki ɗaya ta ji yana faɗin, "I'm sorry Mami, ai na san ni ɗanki ne, daman zan faɗa miki na ɗaura aure. Ki sanarwa Mama Madina ta fara ƙoƙarin haɗo kayan lefe kafin taron bikina." Zumbur Mami ta miƙe tsaye har jikinta na kaɗawa kamar mazari, nan da nan ta jiƙe sharkaf da gumi, da ɗayan hannunta take fifita. Daga Madina har Malam tashi suka yi domin jin me ke faruwa. Ƙoƙarin yin magana take ta ji ya ƙara da faɗin, "Mami, ki ce wa Madina ina barar addu'a daga bakinku masu albarka. Mami, ki ce wa Madina ta ɗan matsa, maganar tamu ni da ke ne." Mami cikin kiɗima ta kalli wayar tare da hanzar ta kashe wayar baki ɗaya. Cikin tsoro da ya lulluɓe ta take kai dubanta akan Madina da Malam tare da faɗa musu abin da Ridwan ya sanar mata. A gigice cikin dariyar ban takaici Madina ta ce, "Ke wallahi ƙarya yake, haba, ke kin yarda wannan yaron zai yi aure a bazata? Haba, ki daina ɗaukan maganar banzan nan daga bakinsa, yayi ne don ya gwada ki." Ta ƙarashe zancen cikin tsoro da faɗuwar gaba. Malam zama ya yi kana ya umarce su da su zauna, suna zama ya fara jan carbi yana yi yana buga ƙasan da ke gabansa. Yana yi yana kallon yadda Madina duk ta duburburce lokaci ɗaya. Mai da kallonsa akan Mami da ta zabga uban tagumi ya yi. Ci gaba da motsa labbansa ya yi, kana ya yi gyaran murya, wanda ya sa daga Madina har Mami tattaro nutsuwarsu wajen sauraron abin da zai faɗa. Wato dai maganar Ridwan ƙarya yake, bai yi aure ba, amma kuma a zuciyarsa akwai niyyar yin hakan. Ko alama kar ku ɗaga hankalinku, ku bar shi ya yi auren don kwata-kwata bai da sha'awa a jikinsa. Tuntuni mun ɗauke masa, kuma ko ya yi auren ma.
Na wucin gadi ne. Na fa gaya muku ba zai taɓa kusantar wata ‘ya mace ba, sai dai akwai hanya ɗaya da za mu bi wajen kau da hankalinsa na har abada. Ya yi shiru yana kallon su. Cikin hanzari suka haɗa baki wajen faɗin, "Wanne hanya kenan?" Madina, duk da kin haifi Ridwan, ke ce za ki taimaka ku yi auren wucin gadi. Daga Mami har Madina kallon juna suka yi suna zazzare idanu. Bakin Mami na rawa ta ce, "Malam, aure fa kace tsakanin ƙawata da ɗan cikina." Ƙwarai kuwa, hakan nake nufi. Dan aljani Kal'usu ya ce in har ana son a hana shi yin aure, dole sai ya yi na wucin gadi. Ke ma kin san ba iya kusantar ta zai yi ba, ita ma Madinan na san ba yarda za ta yi ba. Amma in daga waje ne ya auro yarinya, kin ga dole ne za ta damu akan dole sai ya yi tarayya da ita. Ta ga tsayayyen namiji babu amfani, kin san ba za ta yarda ba. Ya ƙarashe zancen yana kallon Madina. Madina taɓa baki ta yi cikin iya bariki da kisisina ta ce, "Haba malam, ai kuwa sai dai a nemo wata, Ridwan fa mu ne muka raine shi, ta ya zan yi amai na lashe?" Ta yi furucin cikin tsantsar ɓacin rai a fili.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Mami na ganin hakan jikinta sanyi ya yi, cikin rage damuwa ta ce, "Madina, ke ɗin ce za ki taimaka ki yi hakan. Babu yarinyar da zai aura ta yarda su yi auren wucin gadi. Ke ma kin sani, kin san ba na son a raɓe shi. Ballantana wata shegiyar yarinya ta yi tunanin ta zo gidan hutu za ta baje, ta zuba ‘ya'ya ta kuma." Malam ne ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga hannu tare da faɗin, "Saratu, ba sai kin ce komai ba, ai an daɗe ana aiki ko? Duk abin da muka sanya a gaba muna samun nasara, kuma na san ya koma aiki tun da na gani a cikin duban da na yi, don haka ki kwantar da hankalinki, nan da sati ɗaya mai zuwa zai ƙara ajiye aikin nan, kuma duk wannan tambayoyin da yake miki, wallahi bugu ruwan cikinki yake, bai san inda kike ba, amma da yake shi ɗan sanda ne, sun iya wayo da dabara wajen kamo gaskiyar abin da suke son sani. Ku tashi ku tafi, in kun je gida ki ba Madina kuɗi ta turo min, don zan yanka raguna biyu da manyan turarurruka." Ya kai ƙarshen zancen yana tattara ƙasar da ke gabansa. Babu ɓata lokaci suka miƙe daga Madina har Mami, kana cikin ban girma suka masa sallama tare da fita daga ɗakin. Can ɓangaren Ridwan, ganin Mami ta kashe wayar, mai da kallonsa akan Umar yayi. Cikin tsare gida ya ce, "Ya sunanka?" "Sunana Umar Faruk." "Sunan mahaifiyarka fa?" "Ni dai a gidan Isa Sharifai na taso, a taƙaice dai na zama kamar ɗan gidansa." Zazzare idanu Ridwan ya yi cikin rawar murya ya ce, "Isa Sharifai, kana nufin kun zauna inuwa ɗaya?" "Eh, haka ne," cewar Umar. "Good, ka ji zargin da ake maka akan kisan kai? Gaya min gaskiya, don gaskiyarka shine abin da zai fitar da kai." Ya ƙara zancen yana buɗe wayarsa tare da fito da wani hoto daga gallery ɗin wayarsa. Fuskar wani yake nuna wa Umar, "Ka san wannan da ke cikin hoton nan?" Cikin zazzare idanu Umar ke kallon na cikin hoton, bakinsa na rawa ya ce, "Wannan ai Balarabe ne." Ya ƙara zancen muryarsa na rawa. Ridwan cikin takunsa mai ban tsoro ya ce, "Ta ya za mu bambance tsakanin Umar da Balarabe? Ka san Balarabe inkiya ce. Kai da na cikin hoton nan ba ku da maraba. So kake ka yi wasa da hankalin hukuma?" Ya ƙarashe zancen hoton fuskar Balarabe na yawo kan kwanyar kansa. Shekara na dukan shekaru yake son yin tozali da Balarabe da matarsa. Dawowa hayyacinsa ya yi jin Umar na faɗin, "Wallahi ban san hoton nan ba. Ya dai yi min kama da ɗan uwana Balarabe wanda uwa ɗaya ta haife mu, amma tabbas in an kalli hoton nan za a ɗauka ni ne, amma wallahi na san ba ni ba ne a hoton nan." Ya ƙarashe zancen cikin muryar kuka. Ridwan kallonsa yake, yatsarsa ɗaya a baki, kana ya fesar da numfashi tare da kai dubansa akan ma'aikatan da ke tsaye a gabansa. "Kuna iya shigar da shi cell har sai ya shirya amsa min tambayoyi, amma ban da horo, ku dai ku je da shi." Yana ƙarashe zancen ya fara ƙoƙarin tashi tsaye.
Babu ɓata lokaci jami'an tsaro suka miƙar da Umar tare da tasa ƙeyarsa a gaba za su fitar da shi daga ɗakin. Daidai fita daga ƙofar ɗakin ne Umar ya sauke idanunsa akan Amatullah da ita ma shi ɗin take kallo. A zabure suke kallon juna, bakinsa na rawa ya ce, "Ba dan na san Yasmin ɗina na Kwatano ba, da sai in ce ita ce, amma kuma Yasmin ɗita ta girmi wannan yarinyar." Ya yi furucin murya na rawa. Ma'aikatan da Ridwan dukkaninsu tattaro nutsuwarsu suka yi akan furucinsa. Ita kuwa Amatullah bakinta na rawa ta ce, "Malam, laifin me kai aka kawo ka nan? Duk tsoron Allahnka da koyar da ɗalibai bai hana sun kama ka ba." Ta yi furucin iya gaskiyarta. Ta ƙara da faɗin, "Ni ban san wata Yasmin ba. Sunana Amatullah, Fafina ke kirana da shi." Ta ƙara zancen murya a raunace, kukan zuci take don har ga Allah tsoro ya kama ta, laifin me malam ya yi aka kama shi. Jami'an tsaron ba su bar Umar ya faɗi abin da yake shirin faɗe ba. Aka fitar da shi daga ɗakin. Ridwan da ke tsaye sosai yake nazartar kalaman musayar yawu da Amatullah ta yi da Umar. Ƙoƙarin fita yake don shirin tafiya ofis ɗin Mansur. Har ya kusa kai wajen Amatullah, ya ji ɗaya daga cikin ma'aikatan ya ce, "Wannan yarinyar a kai ta sel ne?" Cak ya tsaya yana jujjuya kalamansa. Ita kanta Amatullah sosai ta razana jin zancen sel.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Kamar mai tunani ya yi shiru, ko da ya iso gab da Amatullah, kallo mai cike da tsana yake binta da shi. Kana cikin ransa yana ayyana yadda yake jin haushin yarinyar. Cikin maganar da san bai san zai iya furtawa ba ya ce, "Ta ya za a saka yarinya ƙarama a sel ba tare da babban laifi ba? Akwai inda zan ajiye ta." Kai dubansa akan Amatullah da ta risunar da kanta ƙasa yayi. "Za ki tashi mu tafi ko sai?" Tun kan ya gama rufe baki, a tsorata ta tashi fur, jikinta har kaɗawa yake don tsananin tsoron da take masa. Yin gaba ya yi cikin hanzari ta take masa baya, tana kallon yadda yake taka ƙafafuwansa yana tafiya cikin izza da taƙama. Suna ƙoƙarin fitowa tsakar gidan ma'aikata, cikin harara ya buga uban tsaki tare da faɗin, "Ai da za ku yawon ta'addancin kin sanya niƙab, amma cikin jama'a a buɗe kike yawo babu aji." Ya yi furucin kamar ba shi ya yi ba, tare da yin gaba yana musabaha da ma'aikatan da suka zagaye shi. Amatullah banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da take maimaitawa, domin ta san ta faɗa hannun wanda zai azabtar da ita. Cikin hanzarinta ta sanya niƙab ɗin tare da bin inda yake, ganin har yana ƙoƙarin shiga motarsa. Wuf ta isa wajen ta fara sanya hannu domin buɗe murfin motar za ta shiga. A hanzarce jami'in ɗan sanda ya buɗe motar domin Ridwan ya musu magana a kanta. Bayan kwana 2, garin Kwatano, sosai jikin Mami ya yi sauƙi har an ba su sallama. Mijin Fauziya da abokin Umar ne suka ɗauki nauyin komai na asibitin. Ko da suka dawo gida, mai gadi sai da ya kawo matarsa domin gaishe da Mami da jiki. Alhaji Isa Sharifai cikin tsananin ɓacin rai yake sauraron Basma na faɗin, "Wallahi Alhaji, ina mai tabbatar maka Mariya ba ita ce mahaifiyarka ba. A iya binciken da na yi, an ce a gidan marayu ta karɓo ka, bayan likita ya tabbatar mata da ba za ta haihu ba." Alhaji Isa Sharifai cikin damuwa da rashin sanin ciwon kansa ya ce, "Basma, biri ya yi kama da mutum. Duba ki gani fa yadda duk ta koma bayansu, kwata-kwata ko nema na ba ta yi, tun da na ɗauke ƙafa daga zuwa wajenta." Miƙewa tsaye ya yi tare da goya hannayensa a baya cikin doɗewar basira ya ce, "Wallahi Basma, ke rahama ce a gare ni, na yarda da ke 100%, kamar yadda na yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne manzonmu, kuma wallahi Mariya ba ta ɗau amanar da ta amso ba a gidan marayu. Yanzu tana nufin Muhammad Sharifai ba mahaifina ba ne? Basma, anya shari'an nan ba ƙara shigar da wani zan yi ba?"
Sai dai abu ɗaya ne zai hana na yi hakan. A hanzarce Basma ta ce, "Me hakan kenan, Alhaji?" Basma, zan ji kunya da baƙin ciki yayin da duniya suke min kallon ɗan Sharifai. A zo a ce ashe ba ɗansa ba ne, kin ga kenan dukiyata da na amso a hannun ‘'yan uwansa dole ne kotu ta amsar musu, kuma kuɗin da na hana Mariya tun da ba ta tare da ni shi ma duka za su amsa. Ya ƙarashe zancen cikin duhun kai. Ƙasaitaccen murmushi Basma ta yi tare da yin taku mai girgiza mazaunanta. Hannunta ta sanya ta dafa shi ta baya, hakan ya sa ya kai dubansa akan hannunta da ke kafaɗarsa, yana sakin ajiyar zuciya. Ka manta da maganar Mariya, ba sai an je kotu ba, kawai ka yafe mata, amma ka sani babu kai babu ita har abada. Kar ka nuna ka santa, don wallahi in dai uwa bata haifi ɗa ba, to babu shakka zai ga tsana bayan girmansa. Ta ƙarashe zancen tana kai masa runguma ta baya. Shi kuwa ɓacin ran da yake ciki ya sa ko alama bai saurare ta ba, illa ɗauke hannunta ya yi daga jikinsa tare da yin hanyar ɗakinsa a zafafe. Babu abin da ya fi buƙata illa kaɗaici. Ita kuwa ganin ya fice, ayyirri nanaye ta rangaɗa guda tare da faɗin, "Isa Sharifai, kana wasa da Basma, ai da hannunka za ka fitar da Mariya daga gidan nan, algungumar mata." Ta ƙarashe zancen tana bushewa da dariya. Ɓangaren Mami kuwa zaune suke jugun-jugun suna ta kiran abokin Umar domin jin labarin ya ake ciki. Abokin Umar sanar musu yayi har yanzu ba su samu ganin Umar ba, amma insha Allah za su gan shi. Da wannan ne suka samu ɗan sassauci, suna addu'a da neman agaji a gurin Allah. Fauziya cikin jin daɗi ta ce, "Mami, kin ga har wani ƙiba kika yi ɗan zaman asibitin nan, don kin samu hutu kin sha barci sosai. Kuma barista Hadiza ta zo gida ɗazu kina barci." Murmushi Mami ta yi tare da faɗin, "Allah ya fitar min da Umar, ita kuma Hadiza Allah ya saka mata da alkhairi, don wallahi ta yi ƙoƙari zaman kotun nan, kuma aikin da take mana ba don kuɗin da ta amsa ba ne, don abin da muka bata bai iya ɗaukan ƙwararriyar lauya irinta." Haka ne kam, cewar Fauziya, ta yi saurin taron numfashin Mami. Fauziya da Firdausi cike da jin daɗi suke ɗan taɓa hira da Mami, duk da sama-sama take amsa musu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci bar mu dakata a nan. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.